Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi ne 24. Bayan sun shiga cikin Hajiya Kyauta ta ce, "Na kawo miki yarinya Hajiya, musamman saboda ki na taho da ita Abuja." Hajiya Maryamu ta gyara zama ta ce, "Alhamdulillah, tana da hankali kenan sosai." Hajiya Kyauta ta ce, "Tana da hankali da nutsuwa, amma ba wannan ne dalilin da ya saka na kawo miki ita ba. Na kawo ta nan ne saboda ita marainiya ce, ke kuma na san ke uwan marayu ce. Ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da ɗan uwa shaƙiƙi ko ɗaya. Ba kuma ta da dangin uwa ko ɗaya, sannan dangin ubanta ba sa ƙaunarta." Sai ta bata labarin abin da ta sani na daga rayuwar Safiya. Hajiya Maryama ta yi shiru tana tunani, sai ta ce, "Kira ta inganta in yi magana da ita tukunna." Hajiya Kyauta ta leƙa ta kira Safiya. Safiya ta shigo kanta a ƙasa tana kallon yadda ƙafafuwanta suke nutsewa a cikin kafet ɗin falon da ta kasa tantance da me aka yi shi, kamar da katifa kamar kuma da gashin rago. Ta durƙusa daga nesa da su ta gaishe da Hajiya. Hajiya ta ce mata, "Ya sunanki?" Ta ce, "Safiya." Hajiya ta kalli ciwon da yake kafar Safiya ta ce, "Ya aka kika ji ciwo haka, Safiya?" Safiya ta ɗago kanta tana kallon ta ta ce, "Ƙusa na taka guda biyu lokacin da nake ƙoƙarin tono ‘yar uwata da katangar ɗakin mu ya faɗa mata." Da hajiyoyin biyu suka buɗe baki suna mamakin irin tashin hankalin da ta shiga. Don ita ma Hajiya Kyauta bata san yadda mutuwar Sauda ta kasance ba. Hajiya Maryama ta ce, "Ina ‘yar uwar taki take to yanzu? An fito da ita?" Safiya ta ce, "Ta mutu. An fito da gawarta daga ƙarƙashin ƙasa. Sai aka sake mayar da ita aka binne a ƙasan wata ƙasar a makabarta." Suka sake yin shiru baki ɗaya. Sai kuma Hajiya ta sake tambaya, "Maman ki fa? Me ya faru da ita?" Safiya ta ce, "Baba Hadiza, mota ce ta kaɗe ta. Sannan take gudu za ta cece mu ni da Sauda daga hannun Dauda." Suka sake yin shiru, Safiya ta ƙara cewa, "Dauda ɗin yayan mu ne," ba tare da sun tambaye ta ba. Sai Hajiya Maryamu ta ji tana son jin cikakken labarin Safiya. Ta tambaye ta, ita kuma ta bata labari tiryan tiryan na yadda rayuwarta ta kasance. Tun daga kan abin da ta sani na labarin auren iyayenta har zuwa rasuwar Alhaji Haladu da kuma tashin hankalin da suka shiga biyo baya. Bata san tana kuka a labarin nata ba, sai da ta gama sauraron nata suna share hawaye, sannan ta share nata ita ma. Ta ci gaba da magana. "So nake in samu hanyar da zan samu jari in fara sana'a. Shine na je gurin Hajiya Kyauta. Ita kuma ta ce min za ta kawo ni nan in yi aikato sai in tara kuɗin da zan yi jari da su. Hajiya, dan Allah ki ɗauke ni aiki, zan yi miki aiki sosai kuma zan riƙa girmama mutane yanda ba za ki kore ni ba. In na tara kuɗi sai in gina wa Baba Hadiza masallaci, in roƙi Allah ya gina mata gida a aljanna da ladan masallacin." Hajiya ta sako daga kan kujerar da take, ta durƙusa a gaban Safiya ta ce, "Zan ɗauke ki aiki, kin ji? Kuma ba zan kore ki ba ko kin yi laifi. In kin yi laifi zan yi miki faɗa in baki tarbiyya, kamar yadda uwa ya kamata ta bawa ‘yarta tarbiyya. Kin zama ‘yata daga yau, kin ji? Ina fatan ni ma Allah zai gina min ƙaton gida a aljanna da ladan riƙon da zan yi miki." Hajiya Kyauta ta share nata hawayen ta ce, "Amin Hajiya, dama na san zaki karɓe ta, ban yi tunanin kowa ba sai ke. Allah ya dubi niyyar ke baki ikon sauke wannan babban nauyin da kika ɗauka." Hajiya ta ce, "Amin, ke ma Allah ya baki ladan taimakon da kika yi mata da zuciya ɗaya. Da baki ɗauko ta ba da yadda zuciyarta ta bushe ɗin nan, guduwar za ta yi ko da kuwa an ɗaura mata auren ne. Kuma kin ga da ba a san hannun wa za ta faɗa ba." Ta juya gurin Safiya ta ce, "Zan ɗauke ki aiki, zan ke baki albashi kamar yadda nake bawa sauran 'yan aikin gidan nan. Zan yi hakan ne saboda ki samu ki cika burinki na gina wa mahaifiyarki masallaci da guminki. Amma ba zan riƙe ki a matsayin 'yar aiki ba. Zan riƙe ki a matsayin 'yata, kuma ina so ki saki jikinki. Duk wata magana da kika san zaki iya da bawa Hadiza, ki zo ki da ni. In wata shawara kike nema ki zo gurina. Duk wani abin da ya shige miki duhu ki tambaye ni. Duk wani abu da yake buƙata ki tambaye ni, kin ji?" Safiya ta gida kai tana share hawayenta. Rabon da ai mata magana irin ta uwa da ya kamar haka tun Baba Hadiza tana da rai. Hakan ya saka ta tuna irin yadda take missing mahaifiyar tata. Daga nan sai Hajiya ta ɗauki wayar da ta kira. "Sa'adatu, zo ina neman ki." Zuwa jimawa kaɗan sai ga ɗaya daga cikin yaran da aka kora ɗazu ta fito daga cikin ɗaki. Ta zauna a kusa da Hajiya ta ce, "Hajiya, gani." Hajiya ta ce, "Ga ‘yar uwa kun samu ke da Aisha. Ta zama ƙanwarku daga yau." Sa'adatu ta kalli Safiya ta yatsa na fuska ta ce, "Hajiya, ‘yar uwanmu kuma? Ji ne ke sabuwar ‘yar aikin da aka kawo miki ce." Hajiya ta ce, "Shi ɗan aiki ba mutum ba ne ba kenan? Ba zai zama ɗan uwa ba? So nake ku je ku samu mata kayan sawan da suka yi muku kaɗan a cikin kayan ku da duk sauran kayan da kuka san za ta buƙata kafin fita in siyo mata. A ɗakin ku za ta zauna tare da ku saboda ina son ku kula min da ita. Duk abin da ta yi ba daidai ba ku gyara mata har ta gane ta saba da irin rayuwar nan. Kin gane?" Sa'adatu ta ce, "Eh," amma daga ganin fuskar ta kasan bata ji daɗin magana ba. Hajiya ta ƙara da cewa, "Saura kuma ki je ki mata wannan faɗan naki da baya ƙarewa." Ta juya kan Safiya ta ce, "Wannan ƙanwata ce, uban mu ɗaya, sunanta Sa'adatu. Daga yanzu ta zama yayaki."
Za ta ke kula da ke kamar yadda yaya za ta kula da ƙanwarta. Sai dai tana da faɗa. Ta ƙara shi magana cikin tsokanar Sa'adatu da har lokacin take zaune fuskar ta a ɓaci. Hajiya ta ce, "Ku je ki nuna mata ɗakin ku." Ta juya gurin Hajiya Kyauta ta ce, "To, sai kuma a bani 'yar aikin." Sa'adatu ta miƙe, Safiya ta bi bayanta, hannun ta riƙe da ledar da hotonsa yake ciki. Wannan ledar ita kaɗai ce abin da Safiya ta shiga da shi gidan Hajiya. Wani ɗan korido suka bi, sannan suka yi kwana, sai suka tarar da ƙofofin ɗakuna guda biyu da kuma toilet a tsakiya. Sa'adatu ta buɗe ƙofa ɗaya ta shiga, sai Safiya ta bi ta, amma sai ta tsaya a bakin ƙofa kanta a ƙasa. Babu abin da bata so a rayuwarta irin a wulaƙanta ta, ta kuma lura kamar 'yan matan suna da wulaƙanci. Kallon da suke ci gaba da yi a ɗakin a tifin ɗakin, da yarinyar tana zaune akan gado, Lawisa tana zaune a ƙasa. Sa'adatu ta zauna akan kujerar ɗakin ta ce, "Fati, ga baƙuwa nan Hajiya, ta ce za ta zauna a nan a wajenmu, kuma za ta zama ƙanwarmu." Wanda aka kira da Fati ta kalli Safiya sannan ta ce, "'Yar uwarku ce?" Sa'adatu ta ce, "Ni dai ban san ta ba, ban san a ina ta samo ta ba. Ta ce kuma mu ba ta kayan sakawa da abubuwan buƙata." Lawisa da take zaune a ƙasa ta ce, "'Yar aiki ce fa. Na ganta tare da wannan matar da ta zo." Sa'adatu ta ce, "Ina ruwanki? Ba na ki muna magana kina saka mana baki ba? Tashi ki fita." Lawisa ta taso da sauri saura kaɗan ta bangaje Safiya, sai ta bata guri ta wuce. Tana nan dai a tsaye, Sa'adatu ta buɗe wardrobe ɗin ɗakin, ta fara ɗibo kaya tana ajiyewa akan gado. Sai da ta bata kaya sun fi set 10, har da mayafai da hijabai. Sannan ta buɗe drawer ta bata sabulun wanka, toothbrush da paste, da kuma man shafawa da roll on da turare. Ta tsaya tana kallon ta, sai ta kalli Fati ta ce, "Kuma fa kyakkyawa ce, gyara kawai take buƙata." Fati ta kalle ta ta taɓe baki ta ce, "Fatin dai ba nan ɗakin zaki ajiye ta ba, sai dai ki kai ta can ɗayan ɗakin." Sa'adatu bata ce komai ba, ta saka hannu ta kwashe kayan ta ce, "Ɗibi sauran mu tafi." Safiya ta ɗebi sauran kayan, suka fita suka shiga ɗayan ɗakin. Ta lura kamar ɗakin baya amfani da shi kamar wancan, amma kuma shi ma kamar wancan ɗin yake. Sa'adatu ta ajiye kayan akan gado ta ce, "Ga kayan nan na baki, ki zuba a cikin wardrobe ɗin nan ki dinga sakawa. Ga kuma kayan gyaran jiki su ma na baki. Kin iya amfani da su?" Safiya bata ce komai ba, sai Sa'adatu da ta nuna mata yadda za ta yi amfani da komai. Sannan ta nuna mata yadda za ta kunna kayan electronics ɗin ɗakin. Sai kuma suka fita, ta nuna mata yadda za ta yi amfani da toilet. Daga nan ta mayar da ita falo. Sanda ta koma falo, already Hajiya sun gama maganganunsu da Hajiya Kyauta. Safiya ta fahimci Hajiya ta ɗauki Jamila aiki ita ma a gida. Amma maimakon cikin gida da aka shiga da ita, sai aka haɗa Jamila da DJ. Matar da suka gani a waje, ta tafi da ita ɓangaren 'yan aiki mata. Hajiya ta tambayi Safiya in ta samu duk abin da take buƙata. Safiya ta ce, "Ta bani kaya masu yawa. Na gode sosai, Allah ya ƙara arziki." Hajiya ta ce, "Amin. Tana da kirki ai da kyauta. Sai faɗa fal cikinta." Sa'adatu ta tura baki tana ƙunƙuni. Daga nan suka yi sallama da Kyauta da sauran yara. Kyauta ta yi mata alƙawarin duk sanda ta shigo Abuja za ta ke zuwa tana ganin ta. Ta tsaya tana kallon sa har suka fita daga gate, sannan ta juya ta koma ciki. A lokacin Safiya tana da shekaru 14 a duniya, daidai da shekarun Babu Hadiza sanda aka aura mata Alhaji Haladu. A hankali Safiya ta fara sauya rayuwarta daidai da rayuwar gidan. Duk da dai ba za ta ce babu ƙalubale ba, amma tana jin daɗin ƙalubalen sosai. Ita kaɗai take kwana a ɗakin da Sa'adatu ta kai ta. Kullum da daddare sai ta kewa mahaifiyarta da 'yan uwanta. Tana fatan ina ma su ma rayuwa ta ba su irin wannan damar, ta kwance a cikin wannan gadon da kwana cikin AC da lafiyayyen ɗakin da baya zuba ballantana ya faɗa a kansu. Kullum ita take fara tashi a gidan, kafin kuma mutanen gidan su tashi, ta gyara duk inda take da damar shiga. Tun daga ɗakin da take kwana har falo har kicin da duk wani ɗaki da yake buɗe, ko da ko babu kowa a ciki. So da ke ta nuna wa Hajiya irin gwanintarta, don Hajiya ta san ba ta yi kuskure na ɗaukar ta aiki ba. Satin ta ɗaya a gidan, Hajiya ta ɗinka musu sababbin kaya ita da Jamila. Sai dai na Safiya ya fi na Jamila yawa. Ta lura su Sa'adatu suna zuwa makaranta, kullum da safe za su tashi su shirya. Dije za ta haɗa musu breakfast su ci tare da wasu samari biyu, su ma da ta fahimci riƙonsu ake yi a gida. In sun gama, direba zai kai su school. Ita kuma za ta je ta gyara musu ɗakin da suka kwana a ciki, sannan ta wanke toilet ɗin da suka yi amfani da shi. Farko ta samu challenges kafin ta iya aikin gidan. Sai da Dije ta zauna ta yi mata bayanin yadda ake yin amfani da komai sannan ta iya. A hankali kuma har ta ƙware, ta fahimci cewa Fati 'yar ƙanwar mai gidan ce, ita kuma Sa'adatu ƙanwar matar gidan. Ta kuma fahimci cewa daga mai gidan har matar gidan 'yan kasuwa ne, ƙwararru, da har suna yin mu'amala sosai da kamfanonin ƙasashen waje. Ta yi fatan ita ma wata rana za ta kasance kamar su. Jininsu ya fi haɗuwa da Sa'adatu akan Fati, saboda Sa'adatu ta fi faɗa amma ta fi son mutane. Fati tana da rainuwa, musamman da ta ƙara fahimtar cewa da gaske Safiya ba 'yar uwar Hajiya ba ce ba. A gurin Hajiya ma kuma tana samun kulawa ta musamman, don ko da yaushe in dai suka haɗu sai ta tambaye ta, "Kin ci abinci? Akwai abin da yake so? Ki dinga yin bacci sosai kina hutawa, ko kiya samu ki ɗan yi ƙiba."
Ga Sa'adatu nan sai hawa take yi kamar fulawar da aka saka mata is. In Sa'adatu ta ji haka sai ta ƙara kumbura. Ranar nan tana ɗakin da Sa'adatu suke, tana yi mata tsifa. Sun kunna kallo a TV suna yi, ga wayoyi ana ta chatting da ƙawaye. Ana shirya irin hidimar da za a yi a birthday ɗin wata ƙawarsu da yake zuwa kwanan nan. Hajiya ta shigo ta tsaya a bakin ƙofa tana kallon su. Tana kuma jin irin hirar da suke yi, ba tare da sun ga shigowar ta ba. Sai da suka gama sannan ta ƙarasa shigowa ta kuma kama faɗa. Kun gan ku yaran nan? Sai kun yi wa kanku faɗa ba. Rayuwa ba za ta tafi muku yadda kuke so a haka ba. Ku ba ku da tunanin komai sai na jin daɗin duniya? Ya kamata zuwa yanzu kun fara tunanin yadda za ku ke juya biyar tana komawa goma. Rayuwa ba ta da tabbas. Kamata ya a ce kun fara tunanin wata sana'a hannu ko wani kasuwanci da za ku iya farawa tun kafin ku gama secondary school. Hausawa sun ce da zafi-zafi ake dukan ƙarfi. Sai duk su biyun suka kwashe da dariya. Haba Hajiya, wace sana'a ce za mu yi ne wai? Sai ka ce wasu maza. Mu kam ai sai dai a nemo a kawo mana. Hajiya ta buɗe baki. Soft life. Kawai dai ku ce min ci ma zaune na tara a gidana. To Allah ya sauke muku. Amma dai sai kun sake tunani tun kafin lokaci ya ƙure muku. Ko irin ɗan cincin ɗin ne da zoɓo ku ringa yi mana. Kuna tafiya da shi makaranta kuna siyarwa. Sa'adatu ta ce, "Cincin fa kika ce Hajiya, haba dai. Wuce nan mana." Safiya dai bata ce komai ba har Hajiyar ta fita. Sai da ta gama tsefe wa Sa'adatu kitsanta, sannan ta fita tana neman inda Hajiya ta yi. A falonta na sama ta same ta tana waya da dilan da zai kawo mata abayas. A sabon shago na zan saka su, kaga kuma zuwa nan da sati 2 nake son in buɗe shi. Dan Allah kar ka saba min alƙawari. Safiya ta zauna a ƙasa sai da ta gama wayar sannan ta kalle ta cikin kulawa ta ce, "Safiya, kina buƙatar wani abu ne?" Safiya ta gyara zama ta ce, "Magana sana'a da na ji kina yi wasu Sa'adatu, kina ganin ni ma zan iya yi?" Hajiya ta gyara zamanta ta ce, "Ba Sa'adatu nake wa magana sana'a ba, har da ke ke ma. Gabaki ɗayan ku nake yi wa. Da akwai sana'ar da yake ganin zaki iya farawa yanzu?" Safiya ta yi shiru tana tunani sannan ta ce, "A garinmu dai tun bayan rasuwar baba, ni da baba Hadiza muna yin awara da kuma wake da shinkafa muna siyarwa. Ban sani ba ko a nan za su siya." Hajiya ta ɗan yi shiru tana tunani sai ta ce, "Gaskiya ba da tabbas ɗin zaki yi cinikin wake da shinkafa a nan. Amma ina saka ran zaki na awara, tunda abin sha'awa ce." Ta sake yin shiru sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Kin san wani abu? Ina da wani plan. Ki rubuta min duk abin da yake buƙata na yin sana'a awara, ni kuma zan siyo miki. Zaki yin aikin dahuwa awaran a can filin na baya. Sai mu aika wa duk maƙota. Zan kuma yi miki talla a gurin customers ɗina. Sai a ringa sakawa a robobi ana aikawa ko ina." Safiya ta yi murmushi tana jin daɗi. "Na gode Hajiya, na gode sosai." Hajiya ta ce, "Shikenan? Zan buɗe sabon shagon da zan ringa sayar da fabrics na mata da sauran ado na mata. Zan ɗauke ki aiki a matsayin yarinyar shagon. Zan haɗa ki da yarinyar da already na riga na ɗauka, sai ku yi aikin tare. Ki koyi harkar yadda ake gudanar da business." Safiya ta yi shiru tana kallon ta ta ce, "Amma Hajiya, already ki riga kin ɗauke ni aiki a nan gidan ai. Ko kora ta kike daga aikin gidan?" Hajiya ta ce, "Ban kore ki ba, kuma ba zan kore ki ba. Ko baki san ana yin aiki biyu a lokaci ɗaya ba? Sannan game da aikin gidan nan, Dije ta ce min kusan komai ke yake yi. Maybe shi ya saka har yanzu kika gagara yin ƙiba. Daga yau na ware miki aikin ki. Bedroom ɗina da nan falon su kaɗai ne naki. In kika yi kika gama sai ki tafi zaman shagon ki. In kin dawo da yamma sai ki tafi aurarki. Are you up to the task?" Safiya ta yi shiru don bata gane ƙarshen ba. Hajiya ta maimaita mata. Da sauri ta gyaɗa kai, "Zan iya Hajiya, sosai ma." Daga hakan aka fara. An buɗe shagon, Safiya ta fara aikin zaman shagon. Kullum da asuba tana tashi za ta hau saman Hajiya. Dama kuma Hajiya ba a ɗakin ta take kwana ba, tana ɗakin Alhaji. Don haka ɗakin nata bashi da datti, gyaransa babu wahala. Cikin ƙanƙanin lokaci Safiya take gamawa, sannan ta sauka da gyara nata ɗakin. Ta yi wanka ta shirya ta ci abinci, ta ɗibi na ranar ta tafi shago. A can take wuni sai la'asar take dawowa gidan. Sannan ta zo ta ɗora dahuwar awararta. Takan dafa da yawa, wani lokacin ta yi freezing, sai take ɗaukowa tana soyawa, ana zuwa ana siya daga gida-gida. Inda take cinikin awara har mamaki yake bata, tana kuma siyar da ɗanya idan mutum ya fi so ya soya da kansa a gida. Har shago idan customers sun zo takan yi musu tallan awararta. Daga baya sai ta fara soyawa tana tafiya da ita shagon ma, tana siyarwa a can. Da lokacin albashi yayi, Hajiya za ta lissafa kuɗin albashinta na aikin gida, ta bata a hannunta. Sannan ta sake lissafa kuɗin albashin zaman shago ta sake bata. Sai ta tsaya tana kallon kuɗin kawai, dan dai ita bata taɓa ganin kuɗi masu yawan wannan ba. A garin su ko masu aikin gwamnati ba ta jin suna ɗaukar wannan kuɗin. Ta tashi ta je ta ɗauko kuɗin riba awararta da take tarawa, ta ƙarasa akan albashin nata. Abu na farko da ya fara zuwa mata zuciya shine ta wace hanya za ta bi ta juya waɗannan kuɗaɗen su kawo mata wasu. Ta yi tunanin ta samu Hajiya ta tambaye ta shawara abin da ya kamata ta yi da kuɗin, amma kuma dai ta fasa. A ganin ta kuɗin sun yi kaɗan ta doshi Hajiya da su.
Sai ta yanke shawarar ɗiba wasu ta ƙara akan jarin awararta, sauran kuma ta buɗe cikin akwatinta ta ajiye su. Da wata ya sake ƙarewa ma haka aka sake yi. A lokacin ne ta je wurin Hajiya ta same ta da shawara. "Hajiya, a shawarce shagon nan ya kamata a ƙara lokacin rufe shi. A ringa barin sa yana kaiwa har dare a buɗe. Saboda na lura mutanen garin nan, musamman ma'aikata, ba su da lokacin zuwa siyayya da rana, sun fi da daddare. Wataƙila ana zuwa da daddare ana tarar da shi a rufe." Hajiya ta murmushi tana kallon ta, tana jin daɗin yadda zuciyarta take da wayewar kasuwanci, kamar da ta tashi a cikin 'yan kasuwa. Ta ce, "Idan aka ƙara lokaci, wa zai ke zama har daren kenan? Kin san dai ba zan ke bari ki dinga zama a shago da daddare ba ko?" Safiya ta yi murmushi ta ce, "In ba za ki banni ba, sai a samu ko namiji ne a saka shi yana zama daga yamma zuwa dare. Ba na jin daɗi ne kawai, sai in ga kamar muna missing ciniki da daddare." Hajiya ta ce, "Yauwa, gwara da kika yadda baki zaki zauna ɗin ba. Dan yanzu ta lissafin karatun ki nake yi. Ko business ɗin zaki ba zai yiwu ba sai da ilimi. Dole ki rage zaman shago ki koma makaranta. Kin ce kin gama primary school ko?" Safiya ta gyaɗa kai tana wasa da bakin mayafinta. Tana tunanin da Baba Hadiza ta dage har sai da ta ga ta gama primary school. Mutuwa ce ta hana ta shiga secondary school. Hajiya ta ce, "Yanzu session yayi nisa, kuma kamar kin girma da JS1. Amma zan yi wa Alhaji magana in ji abin da zai ce. Insha Allah za ki koma makaranta, kuma za ki karatu har sai inda kika tsaya da kanki." Safiya ta yi murmushi tana jin daɗi, ta ce, "Na gode Hajiya, Allah ya ji kan mahaifanki." Hajiya ta ce, "Amin, ki ma Allah ya ji kan naki." Sanda Hajiya ta yi magana da Alhaji akan tana son ta saka Safiya a makaranta. Sai ba da shawara a bata ta fara yin private lesson a gida, saboda karatun ƙauye da na Abuja ba ɗaya bane ba. Sannan kuma ga daɗewar da ta yi a gida rabanta da makaranta. Ya ce dama yana niyyar ɗauko wasu Fati lesson teacher da zai taimaka musu fara shirye-shiryen SSCE, tunda in an koma sabon session SS3 za su shiga. In ya so sai a haɗa masa da Safiya ake koya mata basic subject na tsawon shekara ɗaya, sai a gwada kai ta makaranta ta yi junior WAEC, sai ta shiga senior class. Hajiya ta karɓi shawarar Safiya, sun ƙara lokutan buɗe shagon su zuwa dare. Amma sai aka ɗauko wani namiji aka bashi lokacin yamma, saboda ta ce Safiya ba za ta zauna a waje da daddare ba. Sannan an saka ta a Islamiyya da suke zuwa da magariba ita da Jamila da Lawisa. Sai kuma aka bata ranar Asabar a matsayin ranar hutunta a shago. Ita kuma wacce suke zaman shagon tare, Destiny, sai take hutawa ranar Sunday. Wannan ya saka ta kuma dafa auren ta ranar Saturday din. Sai ta dafa da yawa ta saka a freezer. Babu abin da take yi. Ciniki kuma sai ƙara gaba yake yi. Watanni suka wuce har session ɗin makaranta ya ƙare, aka sake sabo. A lokacin ne aka ɗauko musu lesson teacher ɗin. Ranar Asabar da ranar Ladi yake zuwa, idan yi wa Sa'adatu sai kuma yi wa Safiya. Sai a lokacin Safiya ta fahimci ita ashe bata san komai ba a boko. Ta sha wahala sosai, musamman daga farko. A lokacin ma kuma Sa'adatu ta taimaka mata sosai. Dan duk wani abu da ya shige mata duhu, in dai ta zo mata da shi za ta yi ƙoƙarin fahimtar da ita. Abin da ita ma bata iya ba, za ta ɗauki wayarta ta duba mata a Google. A haka sai su fahimta tare. Tunda Sa'adatu ta fahimci Safiya ta iya kitso, sai take bata tana yi mata. Ita kuma sai ta yi mata ba wai dan ta iya ba, sai dan tana son dogon gashin Safiya. Haka za ta zauna ta yi ta jagwalgwala mata shi da sunan kitso take yi mata. A haka har da suka iya kitson. Duk da ita Safiya dama tun a gida tana yi wa Sauda da Khadija, har da Baba Hadiza, dan su huta da biyan kuɗin kitso. Amma akan Sa'adatu ta gwanance sosai. Daga nan kuma sai ta fara yi wa sauran mutane makota. Ƙawayensu Sa'adatu da na Hajiya, customers ɗinsu na shago. Duk wanda yake son kitso za ta bashi lokacin da take free. Ko su zo gida ta yi musu ko kuma ita ta je har gidajensu ta yi musu. Akan Sa'adatu ake yin style a ɗauki hoto a wayarta a tura wa customers su zaɓa. Safiya ta samu alkhairi da yawa a wajen kitso shi ma. Zuwa lokacin Sa'adatu da sauran mutanen gidan duk sun san labarin Safiya. Dan ba za ku taɓa zama da ita ku yi magana har ku tashi bata ambaci Baba Hadiza ko Khadija ko Sauda ba. Kullum zancen ta nasu ne. Sauda tana son kaza, Khadija ta yi kaza, Baba Hadiza ta ce kaza. Kawancensu da Sauda ya ƙara ƙarfi. Sa'adatu ta bata shekara ɗaya kuma ta fi ta wayewa da ilimi da komai, amma ta mayar da ita babbar ƙawarta. Daga baya ma haɗo kayan ta daga ɗakin da suke tare da Fati. Ta dawo ɗakin da Safiya take suke kwana tare. Ita ce abokiyar shawararta. Duk abin da Safiya za ta yi sai ta gaya wa Sa'adatu. A cikin irin haka ne ta gaya mata shawarar da take yi na yin homemade drinks. Tana zubawa a fridge ɗinsu na shago saboda customers ɗinsu su dinga siya. Har a gida ma za a iya zuwa a siya ko kuma a aika da mutum har inda yake. Ko kuma in mutum yana son kwangila na biki ko suna ko wani taro. Kin ga sai ki duba min videos na yadda ake yin drinks masu daɗi a wayarki. Ya dinga gwadawa har in iya sosai. Ya kika gani? Sa'adatu ta ɓata fuska. Wai ke abin da zaki wahalar da kanki shi kika sani? Ke kullum baki da tunani sai na aikin wahala da sunan neman kuɗi? Me zaki da kuɗin ne wai in kin tara su? Ke fa mace ce, kuma kina da kyau tubarkalla. Kawai abin da yake buƙata ki gyara kanki, ki kula da kanki. Ga Hajiya tana son ki, za ta kula da ke.
Kina ƙara girma, wallahi motoci ne za su fara layi a ƙofar gidan nan. Manyan 'yan kasuwa da manyan 'yan siyasa ne za su nemi aurenki. Sai wanda kika zaɓa. Daga kin yi aure kuma duk nauyin ki yana kan mijinki. Ko me kike so zai yi miki. To me zaki da kuɗin da yake tarawa kuma? Safiya ta yi shiru tana tunani, sai kuma ta ce, "Idan ya mutu kuma fa?" Sa'adatu ta ce, "Wa?" Safiya ta ce, "Shi mijin da zan aura ya kula da ni ɗin. Idan bayan mun yi aure na haifi 'ya'ya sai ya mutu ya banni da 'ya'yan fa? Yaya zan yi in kula da su? Ko ɗauko su zan yi in dawo da su nan gurin Hajiya in ƙara mata nauyi? Ko kuma ni kaɗai zan taho nan ɗin su 'ya'yan in ba su a can wahala ta kashe su?" Sa'adatu ta fara fahimta abin da take nufi saboda ta san wasu daga cikin labaran Safiya. Sai ta ce, "Wahala kuma? Wace irin wahala ke da nake miki magana auren manyan masu kuɗi, 'yan kasuwa ko 'yan siyasa? Mutuwa kuma ai ta Allah ce. Kuma ko ya mutu ma ai zai ban miki kuɗin da zaki kula da kanki da 'ya'yanki." Safiya ta yi murmushi ta ce, "Sa'adatu kenan. Ke baki san komai a sha'anin duniya ba. Babban ɗan kasuwa ba kika ce ko babban ɗan siyasa? Kina tunanin kafin ya aure ni bashi da wata matar da wasu 'ya'yan? Kina tunanin za su so mu ni da 'ya'yana? Kina tunanin idan ya mutu za su bar mu mu karɓi gadon sa? Ki ɗauka ma an ba mu gadon. Idan ban koyi juya ₦5 ta koma 10 ba yanzu, ta yaya zan yi manejin dukiyar ta riƙe mu har ƙarshen rayuwar mu?" Sa'adatu ta miƙe tsaye, "Ke ni ba zan iya wannan lissafin ciwon kan ba. Allah ya yi ni mace ya ɗora maza nauyin kula da ni. Kuma za su san da za su yi sai. Ni ba 'yar wahala ba ce ba." Safiya ta yi dariya ta ce, "Na ji ni 'yar wahala ce, zan kuma yi ta shan wahalar. Da a ce ni namiji ce har kasuwa zan iya zuwa in yi dako don in samu na kaina. Kuɗi nake nema, Sa'adatu. Ba wai kuɗin da zan fi kowa in yi gasa da wani ba. Kuɗin da zan kula da kaina, in kula da duk wani ko wata da Allah zai bani a matsayin zuri'a. Insha Allah babu jini na da zai kuma mutuwa a asibiti saboda babu kuɗin magani. Babu jini na da zai kuma kwana a mataccen ɗakin da zai yi sanadin rayuwarsa saboda babu ɗaki mai kyau da zai kwanta a ciki. Babu jini na da zai sake kukan talauci. Shekara ta zo ta wuce, a lokacin Sa'adatu suka gama secondary school. Safiya kuma ta samu ta shiga makaranta, aka saka ta a SS1. Karatu bai hana Safiya neman kuɗinta ba, dan san bata girman kan zuwa da abin siyarwa makaranta ba. Kuma da yake tana da fuskan mutane, nan da nan ta yi ƙawaye ta kuma shigar da su cikin customers ɗinta. Daga baya ta recruiting iyayensu su kuma. Malaman makarantar ma bata basu ba, office za ta je ta nuna musu hotunan kayan shagon Hajiya. Akwai laces 'yan Australia da 'yan Switzerland, akwai kuma 'yan Lagos masu ɗan karen kyau. Muna kuma sai da abayas na gani na faɗa da mayafai da takalma da za a haɗa da su. Ga kuma wannan drink ɗin na kawo miki da sanyin sa, ki sha kyauta. In yayi miki daɗi sai ki ringa oda ana kai miki har gida. Na kuma san zan yi miki daɗi saboda na iya. A shekarar Safiya ta biyu a makarantar, ta yi high space a cikin wurin da ake sayar da kaya a cikin makarantar. Take zuwa da yarinya tana sayar mata da awarta mai daɗi da zafi da kuma homemade drinks ɗinta masu ɗan karan daɗi da sanyi. Shigar ta makaranta ya saka ta daina zaman shago a ranakun aiki. Sai da weekend a can take wuni. Sai dai zuwa lokacin Hajiya ta mayar da dukkan al'amuran shagon hannun Safiya. Namba ɗin wayar ta ce ma akan complimentary card ɗin shagon. Duk online sale ɗin ita take handling. Ta ji daɗin hakan saboda wani ilimi ne a gare ta. Ita ma kuma Hajiyan tana sanar ta siya mata waya. Ta bata wannan damar saboda tana so ta sami ilimin. A lokacin da Safiya ta gama secondary school, ita kanta ta yi mamakin yawan kuɗin da ta tara. Sannan ta ɗauko duk ajiyarta ta haɗa guri ɗaya ta lissafa. Sai ta ɗauka ga baki ɗaya ta kai wa Hajiya. "Hajiya, ga waɗannan kuɗaɗen, me yake ganin zan yi da su?" Hajiya ta karɓi kuɗin ta lissafa tana mamakin yawansu. Amma kuma da ta yi lissafi a lalace a kanta sai ta ga tabbas kuɗin sun kai haka. Saboda Safiya ba mai kashe kuɗi ba ce ba. Duk waɗansu abubuwan buƙatunta a gidan ake yi mata tare da Sa'adatu. In kun ga ta ɗauki kuɗin da ta yi abu da shi, to sadaka za ta yi. Dan idan Safiya idan almajira a bakin titi, to sai ta bata kuɗi. Musamman in ta ganta da yara. Kuma da yawa za ta bata wanda za ta kwana 2 tana ci. Idan maganar kashe kuɗi ake yi, to Sa'adatu ce kan gaba. Kuɗin kashewar da Alhaji yake ba su duk wata, na Sa'adatu kafin sati ya ƙare. Ta fara bin sauran 'yan gidan tana musu daɗin baki su siya mata abu. In kana ta kuma taimaka masifa da tafi, musamman Safiya. Har sai da Hajiya ta ce Safiya kar ta sake ba wa Sa'adatu kuɗi. Dan duk tare ake ba su, amma na Sa'adatu da na Safiya duk Sa'adatu ce take kashewa. Suna zaune a gida za ta yi musu oda ɗin kayan ciye-ciye, kuma ta ce Safiya ta biya musu. Ita nata kuɗin sun ƙare wajen siyan kayan kwalliya ko kuma kashewa ƙawaye. Hajiya ta yi shiru tana kallon kuɗin sannan ta ce, "Wannan kuɗi ba za ki ci gaba da ajiye su a gida ba. Goben Allah ya kai mu zan kai ki banki, ki buɗe account ki saka su a ciki. In ya so da salaries ɗinki sai in kuma baki ta banki. Sannan kuma zan haɗa ki da wanda yake kawo min abayas. Sai ku yi magana da shi ki amfani da rabin kuɗin. Ki siyi abaya a hannunsa masu sauƙin kuɗi ki fara da su. Zan baki ɓangare a cikin shago na ki saka abayas ɗin naki, a ringa siyarwa a can. A hankali idan kasuwa ta buɗe miki, sai in bar miki abaya ɗin ki ci gaba da ɗaukowa. Har manyan ma insha Allah kina siyarwa. Ni sai in daina ɗaukowa.
Yanzu na ce ki ɗauko masu sauƙin kuɗi ne, saboda mun fara maganar makarantar ki da Alhaji. Jami'a za ki tafi. 'Yan makaranta za su fi saurin siyan masu sauƙin saboda lectures. Safiya ta buɗe ido cikin mamaki. Jami'a, Hajiya? Hajiya ta yi murmushi. Jami'a. In har ba ke kika ce ba kya so ba, za ki karatu mai zurfi. In har ta kama ki fita ƙasar waje ma, za ki fita ƙasar Turawa ki karatun a can. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi Asabar da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 25. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba da damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar.